Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wayewar wannan safiya ta Talata, 18 ga watan Janairun shekara ta 2022. Yanzu nan wannan wuri da kuke ganin mu, muna bisa hanyar Bagaruwa ne. Hanyar Bagaruwa, wato kuna gani kwalta ce. Gashi nan muna bisa wata gada ce wadda yake an yi ta irin yadda ya kamata. Kenan wagga alama ce wadda take nuna cewa wannan iko ya yi abubuwa irin na hikima, irin na mamaki, irin na cigaba. Alhamdulillah, Allah saka mu hukumomin jamhuriya ta bakwai tun na wancan lokaci zamanin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou, kawo yanzu inda shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya ce za a yi abin da ake ce ma consolidé et avancé. Wannan alama ce wadda take nuna cewa waɗannan hukumomi sun yi abubuwa na mamaki, sun yi abubuwa na hikima, sun yi abubuwa na ci gaba. Wannan hanya an yi wani lokaci wanda da kyar da jibin goshi za a samu a kai Bagaruwa. To yanzu amma alhamdulillah, in ka taho ka yi kwana har da saleba. Kai, Allah saka musu da alheri, Allah ya biya. Wato Allah ya ja zamanin wannan salon mulki na Renaissance. Mun ga na ɗaya, mun ga na biyu, yanzu muna cikin na uku. Ubangiji Allah ya riƙa, ya saka da alheri. Ga mukan hanyar mu ta zuwa Bagaruwa. Salamu alaikum. Hanyar Bagaruwa Illela gata. Tsa, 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 tsa. An kama hira da kai, sai ka yi kwana, kala kana an gaje ka yi kwana har da saleba da mahalke mahalke. To wannan gwamnati Allah saka mata da alheri, Allah ya biya. Tun wancan jagoranci na tsohon shugaban ƙasa mai daraja Alhaji Issoufou Mahamadou, kawo yanzu da shugaban ƙasanmu na yanzu mai girma Alhaji Muhammadu Bazoum, shi ma kamar wanda ya gabace shi ba gajiya ba kasala. Shi da kanshi ba saƙo yana zawa lungu-lungu da sako-sako na ƙasar ga, ya ga irin halin da talakawan ƙasa suke ciki, ya ga irin yadda suka ina suka kwana. To ga mu kan hanyar mu ta zuwa Tebaram, inda shugaban ƙasa za ya zawa ya jajanta ma talakawan wannan yanki irin abubuwan da ke damun su na tashe-tashen hankula da hare-hare na ta'addanci da sace-sace da ake yi da aka addabe su. Za ya magana da su, ya saurare su, su saurare shi, ya isar da saƙo na zaman lahiya, a dibi hanyoyi, salo da dabarun da za a bi a magance wannan matsala da ta dabi wasu sassa daban-daban na ƙasarmu. Da jiya dai shugaban ƙasar ya zo Tiliya da kanshi ba saƙo ba, ya yi jawabi mai gamsarwa, mai armasarwa, wanda yake al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki sun gane cewa lalle ga hanyar da ya kamata a ce an ɗauka, ga hanyar da ya kamata a ce an bi, kowa ka tashi gudunmawa domin zaman lafiya ya wanzu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah saka mu shugaban ƙasar mu da alheri, Allah ya bashi sa'a, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa saƙo ya shiga kunnuwan al'ummomin ƙasar mu gaba ɗaya baki ɗaya, kowa ya gane cewa yana da rawar takawa cikin wannan tahiya ta neman kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin wannan ƙasa tamu mai albarka ta jamhuriyar Nijar.